الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي أمره ربه أن يقول: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 19 ne ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 shekara 2021, a wannan jiha ta Borno. Muna roƙon Allah ya ƙara mata zaman lafiya. A wannan masallaci, masallacin wa? Alhaji Hussaini mai dabino yana da rai. To ashe yana nan. A wannan masallaci na Alhaji Hussaini mai dabino, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka maka da alheri ya kuma ƙara maka lafiya. Abinda aka nema aka ce mai magana a kansa tare da ƙurewar lokaci ɗazu shine maganar da ta shafi su wane ne Ahlul Baiti. Kowanne maɓannaci wanda kamar yadda malam ya faɗa, na so in yi magana ne akan abin da ya rage mana, khawariju da sifatu ɗinsu da usul na aƙidarsu, da duk wani ɗalibi ko nan gaba wata da'awa za ta zo maka ya zamanto kana da ma'aunin da za ka yi mu'amala da ita. Na sha faɗa ina cewa malamai idan suna karantarwa, idan ba su da alaƙa da abu guda biyu wajen ɗora ɗalibansu, domin wani kana ganin shi yana zaunawa gabanka yana karatu, ba za ka gane ba ɗalibinka na gaske ba ne sai ran da fitina ta taso, sannan za ka gane ba ɗalibinka ba ne a shi. To dole ya zamanto in kana da karantarwa, kana karantarwa, dukkan wanda ya yi intimami zuwa gare ka a matsayin ɗalibi, ka ɗaura shi akan ƙa'ida guda biyu. Ƙa'ida na ya ake yin mu'amala da shugabanni, mutanen kirki ko mutanen banza. Ƙa'ida ta biyu, ya jihadi yake da masail na jihadi. Duk ɗalibin da Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi yana da ƙa'ida, ya fahimci abubuwa akan abu biyun nan, to da wuya wannan fitinar ta zo ta dashi ta tafi da shi. Idan kana karantar da ɗalibai baka ɗora su akan ƙa'ida yadda ya kamata a yi ta'amuli da shugabanni mutanen kirki ko mutanen banza ba, ba su san dawabitu da ƙawa'id ba na jihadi. Jihadin ma ya kasu gida biyu, akwai talabi, akwai difa'i. Shi kuma jihadi talabi ba a yinsa sai da ƙawa'id na dole a samu imam. Imam ɗin dole ya zama imamin mumakkanin za shaukatin, ba wani shugaba da wata ƙungiya ta taru ta naɗa ba. Yana da soja da 'yan sanda da custom da immigration da kurkuku a hannun shi. Shine imamin mumakkanin za shaukati. Na biyu, ba a yin jihadin talabi dole sai an samu tamyizus sufuf, warewar gari, ga ƙasar musulmi ga ƙasar kafirai. To yanzu ina ma imam ɗin yake? Wa imam ɗin?
Duk wanda aka ce maka imam ne, zaka ga wasu ne suka tare suka naɗa shi, kuma bai da wani abu in ka ce ba za ka bi shi ba da zai ma, ko yana da shi. To sannan sai an sami tamyizus sufu, warewa. Sana abu na uku, sai an samu raya marfu'a, tuta ɗagaggiya ta musulunci ƙarƙashin wannan imamin shugaba. Sannan na huɗu, ba a zuwa aje a afkawa mutane sai idan an samu tabligin da'awa. Ita kuma da'awar idan zaka je ka wa mutane, dole ka yi ta da sharaɗi guda uku. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sannan ka yi ta ƙarƙashin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Idan an ji aka wa mutane wa'azi, sun fahimta, sun gane, sai suka ce ba za su shiga musulunci ba, ko da ba musulmi ba ne, to a lokacin sai a ce musu la ikraha fid dini. Dama Allah ya ce babu tilas cikin addini. Don mutum ba shi da ƙa'ida akan waɗannan abubuwan, tsakani da Allah, to za a yi ta samun matsala ne da mutane. Wanda insha Allah abin da ya rage, mun so mu magana akan wannan, sannan mu zo mu magana akan abin da ya shafi wato a falalar sahabbai, ko da lakca guda ɗaya ne, da kuma darajar su da matsayinsu da irin gudunmawar da suka ba addinin musulunci. Amma yanzu kai tsaye bari mu tafi abin da muke so mu magana akan shi: su wane ne ahlul baiti? Babu wani maɓannaci a doron ƙasa da zai yi ɓanna sai ka samu sai ya jingina da wani abu mai kirki, sannan sai ya ɓannarsa. Shi yasa hadisin da ya zo, al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a Kitabus Sunna ko Kitabul I'tisam bis Sunna, Huzaifa bin al-Yaman cewa ya kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an alkhairi, ya ce wa kuntu as'aluhu an sharri. Kowa in ya zo sai tambayi annabi me za a samu alheri, ya ce amma ni tambayar annabi nake akan sharri. Menene hikiman? Yace makafata an yudrika ne, saboda ina jin tsoron kada sharrin ya riske ni nan gaba. Yace ya Rasulullahi, da muna cikin jahiliya, sai Allah ya zo mana da kai da alheri, sai aka fito da mu daga ciki. Bayan wannan alherin da ake ciki, al'umma za ta koma kan matsala? Sai annabi ya ce za ta koma kan matsala. Bayan ta koma kan sharri, za ta dawo kan alheri? Sai annabi ya ce za ta dawo kan alheri, amma alherin ba tatacce ba, fihi dakanun, an gurɓata alherin da hayaki. Sahabbai suka ce wa ma dakanuhu ya Rasulullahi, me hayakin? Annabi ya ce za a samu qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahtaduna bighairi hadi. Mutane ka gansu ga su musulmi, amma sun ajiye karantarwa annabi, karantar wani suke bi. Sun ajiye shiriyar annabi, shiriyar wani suke bi. Da suka ce siffanta mana su, yaya suke ya Rasulullahi? Wanda daga nan ya ma sake maganin cewa za a samu du'atun ala abwabi jahannam, masu kira a kofofin jahannama, kuma da ka karɓa musu shikenan an samu matsala. To yanzu kaman kifi ne, yanzu idan za ka kama shi da fatsa, ai baka zuwa ka je ka sa karfan gwangwaran gwanshi. Shi kifi ai ba dolo ba ne na ƙarshe da za ka je ka sa ƙarfe ba komai ya kama. Sai ka nemo ƙarfen ka rufe shi da wani abu, ba shi ba ne ƙoto, daga nan sai ka saka shi, kuma in ya zo gittawa sai ɗauka gata kamai. To daga nan da ya caɓi wannan ƙoton, daga ruwa sai ina? Sai wuta. To akwai du'atun ala abwabi jahannam, kuma haka annabi ya ce man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Idan suka kira ka ka amsa, wallahi sai sun wullaka a ciki. Za mu ga cewa khawarij cikin abin da suka bashi ihtimami da kulawa akwai Qur'ani. Sai ya zamanto yantahiluna bihi, suna da'awar addini da san addini ta hanyar riko da Qur'ani. Su kuma 'yan Shi'a Sai suka intihali zuwa ga da'awar san mutanen gidan Annabi. To abinda mutane da yawa ba su gane ba, hatta saɓani akwai tsakanin ahlus sunna, wai ma suwaye ahlul baitin nan? Suwane ne ma ahlul baitin nan? Kalman ahalu a Ƙur'ani tana zuwa da ma'ana kusan kaman guda tara haka. Na farko, akan ci ahalu da ma'anan sakinul qura, wanda suke zaune a wani guri ko gari, ana ce musu ma'abuta garin. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau, sai ce la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Sai ya ce afa amina ahlul qura an ya'tihum ba'suna bayatan wa hum na'imun? Sai ya ce awa amina ahlul qura, wanda duka nan yana nufin ahlul qura wanda suke zaune a kowane gari, ana ce musu ahlul qura. Sannan abu na biyu, idan ka ga a ƙur'ani Allah ya kawo kalman ahalu ya jingina ta zuwa ga alkitab, to ba ta ɗaukar wata ma'ana sai Yahudu da Nasara, ko Yahudun ko Nasara. Duk inda ka ga a ƙur'ani Allah ya ce ƙul ya ahlul kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Duk inda ka ga a ƙur'ani Allah ya ce ya ahlul kitabi, to da su yake, ba kowa ake nufi ba, da su yake. Sannan kalman ahalu a ƙur'ani tana zuwa da ma'anan al'arbab, wanda suke da abu. Shine Allah ya ce inna Allaha ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kaga Allah yana umurta ku kuma yadda amana zuwa ga masu ita. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Sannan kalman ahalu tana zuwa a ƙur'ani da ma'anan addinu. Mun san cewa Annabi Nuhu, Allah ya yi magana da shi lokacin da ya ce innabni min ahali wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimi. Mai Allah ya ce masa? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun. Me ma'anan innahu laysa min ahlika? Shine innahu laysa min ahli dinika, innahu amalun, saboda yayi aiki mana kyau, shi yasa kakka ƙara tambaya ta ma akan shi. Sannan ahalu yana zuwa a Qur'ani da ma'anan al'umma. Allah yayi magana da Annabi Isma'il, yace wa dhkur fil kitabi Isma'il, sai yace innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan, sai yace wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih. Sannan haka Allah ya ce wa Annabi wa amur ahlaka bis salati wastabir. Saboda dalili kuwa, inda mun ɗauki cewa amuru ahlaka bis salati tana nufin iyalan gidanka ne, ai da annabin mutanen shi kawai zai faɗa wa ce su yi sallah, banda al'ummar duniya. Amma shin wannan al'umma ta Annabi, Allah ya umarce ta ta yi sallah, ko Annabi ya mata umarnin ta yi sallah ko bai mata ba? Da wannan muka fahimci cewa wannan wa'amur ahlaka bis salati din ba yana nufin mutanen gidan shi ba kaɗai, duk al'ummar Annabi umarnin ya shafe su. Sannan alƙawmu wal ashira, dangi ana ce musu ahalu. Shi yasa idan aka samu saɓani da rigima ta aure, Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, sai ce fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman. Kaga wanda suke dangin miji sai aka ce musu ahalu, wanda suke dangin mata sai aka ce musu me? Sai aka ce musu ainihin wato ahalu. To wannan yana daga ciki. Shi yasa a ƙarƙashin wannan za mu ga lokacin da Annabi Musa Allah ke magana da shi cewa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli, sai ce waja'alli waziran min ahli. Kaga daga cikin dangina, Allah ka sanya min waziri. Sannan ga maganar Annabi Yusuf a cikin Suratu Yusuf gurare da yawa cewa wa qala li fityani ja'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un.
Sannan da inda ya ce musu idhabu bi qamisi hada fa alquhu ala wajhi abi ya ati basira wa atuni bi ahlikum ajma'ina. Sannan yana cikin ma'anan ahali a Qur'ani akwai almusta'idduna li shay'in, wannan suka yi tattali dan wani abu. Akwai ijja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Da haka nan sune almusta'idduna laha, wanda suka yi tattali. Sannan ana cewa al'ahalu a ƙur'ani da ma'anan almustahiqqu, wanda ya cancanci abu. Shi yasa za mu ga Allah yana faɗa da kansa sai ce huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Kaga Allah ba za ka kira shi ka ce iyalan wani ba ne. A'a, huwa ahlut taqwa, shi i cancanta a ji tsoronsa. Idan ka ji tsoronsa kuma shine wanda i cancanta yi maka gafara. Dan ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda ya isa yi maka gafarar zunubi in ba Allah ba. Sannan ahalu a wada'ini na lugar larabci asali idan an ajiye shi ya kamata ya zamanto mata ake nufi, sai idan a babi na tausi'in lugar larabci sannan sai ya ɗauki wani wanda ba iyali ba. Misali da Allah ya ce mana la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. A wajen rantsuwa da in mutum zai kafara sai ce fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsat mami ma tut'imuna mi ahlikum. Nan da wa ake magana? Kaga mafi tsadar abincin da kuke ciyar da iyalanku, ma'ana matarka da wacce ke alaka da ita. Shi yasa idan an ce an hala fulanu fulanatan, asali shine ana nufin wane yaya aure, shine abin da ake nufi. Da haka kalman ahalu asali ana faɗatta abin da ya kamata hankalinka ya tafi zuwa gare shi shine matar mutum. Duk gidan da ka sani a duniya, idan aka zo aka yi sallama a gidan, aka ce ana neman iyalin mai gidan nan, wace ce za ta fara fitowa? Matarsa. Amma a wajen in shi'a ne kaɗai iyalan kowa iyalansa ne, amma matan annabi ba iyalansa ba ne. Wannan shine tanakudi na farko. Za mu ga cewa a bisa ga wannan tsarin Annabi Musa ai ya je garin Misra ko ya je garin Madiyana bayan ya bin Misra. Lokacin da ya yi mu'amala da wancan mutumin kirkin, aya ce qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani, zaka min kiwo shekara 8, fa in atmamta asharan fa min indi wa ma uridu an ashukka alayka satajiduni insha Allahu min as-salihin. Qala dhalika bayni wa bainik, qala dhalika bayni wa bainak ayyamal ajalain qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu. Allah sai ce falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Musa ya cika ajalin da aka wasara me sai ya tafi da wace ce ahalihi. Duk tafsirin duniya ka duba ba zai ɗauki wata ma'ana ba sai matar Annabi Musa ita ce wasara bi ahlihi. To akwai wata matsala da zan zo kanta, mai saurare na ya riƙe ta. Da Allah ya ce wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihi, sai ce imkusu, sai aka amfani da wawul jama'a, ba a ce qala li ahlihi imkisi ba, ya'ul mukhataba. Saboda wannan shine asali. Inni anastu naran, sai ce la'alli atikum, bai ce la'alli atiki ba. Minha bi khabarin aw jazwatin minan nari la'allakum taslam. Kun ga shine uslubin Qur'ani. To wannan shine abin da Allah ya faɗa a suratu Taha, ya ce wa hal ataka hadisu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabsin aw ajidu 'ala an-nari huda. To wannan shine. Kun ga matar Annabi Musa a nan wajen ahalinsa ita ce ahalinsa. Sarki Aziz da Allah ya ba mu labarin matsalar da ta faru tsakaninsa da Annabi Yusuf. Da Allah maɗaukakin sarki ya ce wasu tabaƙal baba wa ƙaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyid haladal bab qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Wa take nufi da iyalansa? Ita kanta ita ce ahal ɗin. To duka a waɗannan ayoyin yana ɗaukar ahalin mutum ita ce matarsa farko tukunna. To amma yan Shi'a sai suka ce ai ba su yadda ba, sai suka dogara da wasu hadisi wanda zan yi bayani a kansu. Shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Inda Allah ya ce ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Wa ake nufi iyalanku? Kaga farko tukunna matarka. Dan kafin ɗanka ya zo ya zama daga cikin iyalanka, matar ita take fara zama ba, ita take fara zama ainihin wato ahalu. Shi yasa za mu ga yaƙin Uhudu da Annabi zai fita, Allah sai ya ce wa iz gadauta min ahalika tubawwa'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Lokacin da Annabi Isa ko Allah sai ya ce gadauta min ahalika, kai sammako. Daga ina Annabi ya fito ya tafi Uhudu? Daga gida. Wannan gidan da ya fito ya bar mata a cikin gidan, wannan gidan ne kuma Allah ya ce wa iz gadauta min ahalika tubawwa'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Ka tuna lokacin da kai sammako ka fito daga cikin iyalanka, ka zo kana shishirye masu imani ga yadda za su zama, yadda za su shirin yaƙi. To kalman ahlul baiti a ƙur'ani gabaki ɗaya guri uku kawai ta zo. A kawo kalman ahalu sannan a idafar baiti zuwa ga ahalu ɗin. Na farko akwai cikin suratu Hud. Muna sane da Allah ya ba mu labari cewa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salamun. Da suka je suka same shi suka yi masa sallama, ya amsa. Allah ya ce fa ma labisa an ja'a bi ijlin hanis. Bai zauna ba ije ya ɗauko musu gasasshen sa. Falamma ra'a aydihim la tasilu ilayhi nakirahu. Lokacin da ya ga hannayensa bata taɓa wannan abin ba, sai ya ɗan firgita. Da suka gane Annabi Ibrahim ya tsorata, qalu la takhaf, suka ce masa kada ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, mu daga nan an aike mu za mu tafi garin Annabi Lut din. Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat fabashsharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Da ta yi dariya, wasu malamai sun ce fadahikat sai al'ada izo mata, wanda dahika yana daga cikin asma'ul haidi. Haida yana da sunaye a lugar Larabci ya kai wajen guda 10. To daga ciki akwai dahika. Da haka da ta yi dariya suka ce mata a wannan lokacin da aka yi mata bishara cewa za ta haifi ɗa, to shine wannan lokacin take mamaki cewa ya za a yi ta iya haihuwa da shekaru sun ja sun mata yawa. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba ali shaykhan inna hadha la shay'un ajib. Me suka ce mata? Qalu, sai suka ce mata ata'ajabina min amrillahi, kina mamaki akan al'amarin Allah? Sai suka ce mata rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. A lokacin waye ahlul baiti? Annabi Ibrahim da matarsa lokacin da ba su da ɗako ɗaya a duniya, su ne ahlul baiti. A wannan ayar duk mai karatu ya yadda ahlul baiti ita ce matar Annabi Ibrahim ɗin, shi kuma Annabi Ibrahim shine shugaban gidan. Ba wanda ya isa ya cire matar Annabi Ibrahim tana ita ce ahlul baiti, ba za ta ciru ba a nan wajen. Amma sai matan Annabi ne sai suka ciru. Shi yasa za mu ga Allah wani gurin ya ce mana hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin iddakalu alaihi faqalu salaman qala salamun qaumun faraga ila ahlihi. Wa ahlihi din?
Ahalihi din su ne wanda kuma Allah ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. Da haka dole ka karɓa a nan gurin matar Annabi Ibrahim ahlul baiti ce. Sannan guri na biyu akwai Suratul Qasas da yana magana da mahaifiyar Annabi Musa da ya ce wa harramna alaihi almaradi min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu. Ahlul baitin da aka ce ana nema wanda za su shayar da shi, Allah sai ya ce faradadnahu ila ummihi. Waye ahlul baitin kenan? Ummihi, mamar Annabi Musa. Kai ta qarra ainuha wala tahzan. Aka dawo da Annabi Musa. To sai guri na uku shine Suratul Ahzab. Mafi yawanci abin da 'yan shi'an nan suke ja bai ma kai rabin aya ba. Yana daga cikin alamar ɗan bid'a ɗaukan rabin nassi da kafa hujja da shi da ajiye nassi cikakke. Duk wanda ya ja maka inna ma yuridullahu, ka ce karanto ayar daga farko. Asali siyaƙin zancen dan Allah yana so ya shigar da wasu ne waɗanda ba matan ba, da ya je can sai ya buɗe zancen. Magana ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, sai ya ce qul li azwajika, ka faɗawa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai kuna son rayuwar duniya da kwalliyarta, fata'alaina, ku zo in baku, umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, in ji yadda ku daɗi, in sake ku saki mai kyau. Idan mutum zai iya lissafawa daga aya ta farko ɗin nan, qul li azwajika in kuntunna, kaga akwai nunun nusuwa ta farko, turidna akwai nunun nusuwa ta biyu, da haka fata'alaina akwai ta uku, wa matti'ukunna huɗu, wa usarrihukunna biyar, sarahan jamila a aya ɗaya. Wa in kuntunna, in ku kun kasance, turidna Allah wa rasulahu, kuna nufin Allah da manzon Allah, wad daral akhirah, da gidan lahira, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah yayi tattari ga duk wacce ta yi aiki mai kyau a cikin ku, za a ba ta ainihin wato lada babba. Kuma wannan ikhtiyarin har a cikin littafin su Usulul Kafi, annabi ya bibi matan shi, wacce ya fara da ita na Aisha, ya ce ga abin da Allah ya ce. Kuma asalin matsalar da ta faru ita ce, mun san irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayan ya bar Makka ya tafi Madina, wanda daga ƙarshe bayan da'awar annabi ta yi shekara 13, aka je aka yi mitin a Darun Nadwa, aka ce kawai a kashe annabi. Allah ya yi kaito mana Suratul Anfal ta wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Annabi ya fita daga Makka ibar Madina. A lokacin da suka fita su biyu, Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya isnaini. Allah bai ma ce na ɗaya ba da na biyu, sai ce saniya isnaini. Shi yasa yadda Abubakar ya zama shine na biyun annaba a hijira, ko kana so ko baka so dole ka karɓa, shine na biyun wannan al'umma a daraja. Sani isnaini idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. An tafi Madina babu kuɗi, domin talakawa Allah ya dinga kiransu lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, talakawan da aka fitar da su daga gidajensu. Ta wannan yanayin da aka je Madina ana fama da talauci, sai ai wata ɗaya ba a girka dafaffen abinci ba, sai dai a ci dabino da wasu abubuwa a kwanta, saboda babu kuɗi. A tunda ko Allah ya ce talakawa ne lil fuqara'i al muhajirin, ai ko ka san talakawa ne da gaske. A irin wannan yanayin aka zauna ana ta fama saboda yanayi, an tafi Madina babu kuɗi. Babban mutum kamar sai na Abubakar haka ibar garin Makka ya tafi Madina don ya tsira da addini, ba ko sisi.
Kuma Allah gashi nan yana ta faɗa maka yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, suka taimaki addinin Allah, suka taimaki manzon Allah. Shi isa Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Da haka inda Allah ya ga dama zai iya taimakon annabi shi kaɗai ya haɗa addini ko ba sahabbai, amma dan tarihin addinin ba zai cika ba sai da su, shi yasa Allah ya haɗa shi da su. To a irin wannan yanayin da aka ɗauka babu, ko kai ne yanzu kuna tare da mace babu ta yi haƙuri, ran da aka samu ya yi kamata yi. To sai aka fara futuhatu, yaƙi ya fara, abin nan aka fara samun ganima. Sai suke ganin cewa to ai yanzu tun da babu sun yi haƙuri an fara samun dukiya ta baitul mali, ya kamata a zamanto akwai wani yanki da ake ba su su ma su fantama irin yadda matan masu mulki ke fantama. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai aiko shi ba dan wannan, dan ya ce ina shi ina duniya. Ya ce ni duniya yadda na ɗauke ta kamar matafiyi ne yana tafiya, lokacin baccin rana ya kwanta ya gama abin da yake da yamma ya tashi ya ci gaba da tafiya. Shi yasa in za a yi alfahari da miji, idan matar manzon Allah ta minƙe, duk duniya babu matar da za ta ƙara minƙe don babu mijin da ya kai nasu. Idan za a yi alfahari da ya da uba, idan na Fatima ta minƙe ta yi alfahari da babanta, duk duniya ba wanda zai miƙe alfahari da uba don babu baban da ya kai baban Fatima. Idan Nana Aisha ta miƙe ta ce duk duniya babu mijin da ya kai mijinta, Nana Fatima ba za ta miƙe ba don mijin Fatima bai kai mijin Nana Aisha ba. Idan Nana Fatima ta miƙe ta yi alfahari da babanta, Nana Aisha ba za ta miƙe ba ta yi alfahari da babanta don baban Nana Aisha bai kai baban Fatima ba. To a irin wannan yanayin da suka yi haƙuri, to sai wannan saƙo izo, aka ce to kai annaba ka kira su ka faɗa musu in dai wannan tarkacen na duniya suke so kowace za a bata. Daga nan ne zan ɗan yi wato wani iltifati ɗan kaɗan. Idan kana ɗalibin karatu, kana malamin addini mai da'awa, to kar ka je ka auro 'yar duniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wata sai ta saka kaya furfura lokacin furfura kan yi wannan. Wallahi bayan da za a yi tsakanin wanda ke nufin duniya da wanda ke nufin lahira tafiyar ta yi. Wallahi bai yi ba. Saboda in ka ga mace tana da matsala za ka gyara ta, ka aure ta. To ka gyara ta kafin ka aure ta. Amma wallahi in ba sa'a ba ka auro ta kace wai in ka zo ka gyara, to Allah ya kiyaye. Ka gani? To shine abin da Allah ya yi musu. To shine sai ya ci gaba da kiransu yana ce musu ya nisa annabi, ya ku matan annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin, duk wacce ta zo da wata alfasha bayyananniya a cikin ku, yudha'af laha al'azabu dha'ifain, za a ninka mata azaba ninki biyu, saboda mijin da take aure ba daidai yake da mijin kuwa ba. Sannan wa kana dhalika 'ala Allah yasira, wannan kuma a gurin Allah yana da sauƙi. Sannan Allah ya ce amma wa man yaqnut minkunna, duk wanda ya ji tsoron Allah daga cikin kuɗi da'a ga Allah, wa ta'amal wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, duk wacce ta yi da'a ga Allah da manzon Allah a cikin ku, wa ta'amal salihan, ta yi aiki mai kyau, Allah ya ce nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta lada ninki nawa? Biyu, saboda tana auren matar, ita matar annabi ce. Sannan wa a'tadna laha rizqan karim, mun mata tattalin arziki mai karanci. Ku duba ku gani, kiran kawai a ce ya nisa annabi ta bambanta da matar babana da matar babanka, ta bambanta da matar sarkin garinku da matar shugaban ƙasar garinku. Sannan Allah ya ce musu ya nisa annabi, ya ku matan annabi, Saboda kalman annabi daga abu biyu ne, imma minan nabuwata ko minan naba'i. Annabuwata shine almakanul murtafi. In Allah na so ya kare maka matsayi da yayi ka annabi ya gama. Sannan ba wanda yake zaɓa cikin mutane a bashi labari don ya sanar da mutane sai annabi. Shi yasa Hafsu ya karanta ya ayyuhan nabi, Warshi ya karanta ya ayyuhan nabi. To sannan sai ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da raguwar matan duniya ba. To sai yan Shi'a an suka zo sai ce ai a nan gurin lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da raguwar matan duniya ba, in ittaqaitunna, in dai kuna jin tsoron Allah. Ba kuma haka ayat take ba. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaitunna, domin in din sharadi ne. Duk ɗalibin da ya karatun nahau ko na farko ne, in ka gane shi ka san in harfu sharɗin wa jazmin ne, tajzimu fi'ilaini mudari'aini, al'ula fi'lu sharti wasani jawabuhu wa jazaohu. To in ittaqaitunna ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaitunna, in dai kuna jin tsoron Allah, to fala takhda'ana bil qawli, shine fa waqi'a fi jawabi sharti. In dai kuna jin tsoron Allah, to kada ku yi magana da za ta ɗauki hankalin mutum. Fala takhda'ana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi mardun. Allah ya ce wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana wacce take sananniya. Sannan sai Allah ya ce musu wa qarna, ku tabbata, fi buyutikunna, a cikin ɗakunanku. Dan Allah, wannan gidan da Allah ya ce musu su tabbata, gidan iyayensu ne ko gidan annabin da suke zaune? Gidan annabi. Ku duba fa abin da yake da alaƙa na annabi ne, sannan Allah ya jingina zuwa gare su ya ce nasu ne. Kuma ba wai matan annabin da a ƙarshe Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka mai husnuhunna. Annabi ba zai bai canja mata daga wannan lokacin. Allah ya ce sai dai abin da bayi ya mallaka, sai bayi. Sakin mace za ka yi, ka sake ta. Allah ya ce ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Sai ya ce wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna. Ka sake ta, amma har yanzu Allah yana cewa gidan nata ne, gidan nata ne, gidan nata ne. To sai ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kakku fita irin ta jahiliyan farko. Kaga dukkan wannan siyakin kaf da matan annabi ake. Wa aqimna salata, ku tsaye da sallah, da su ake. Wa atina zakata, ku ba da me zakka, da su ake. Sai ya ce inna ma yuridullahu, abin da wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Duka wannan abin da aka faɗa muku tun daga farko hannan, me hikimar yi muku wannan umarnin ku yi kaza ku bar kaza? Inna ma yuridullahu, abin da Allah yake nufi, li yuzhiba ankum ar-rijsa, Allah ya tafiyar da datti akan ku ahlal bait, mutanen wannan babban gidan, wa yutahhirakum tatheera, ay tsarkake ku tsarkakewa. Ci gaba sai Allah ya ce wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. To wannan kalm ayar a ciki an ambaci baiti guda biyu: wa qarna fi buyutikunna, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Sannan a gaba an ƙara faɗa cewa wa zakurna ma yutla fi buyutikunna. To sai yan Shi'a sai suka dogara da wani hadisi, sai suka ce ai matan annabi ba sa cikin ahlul baiti. Menene hujjar su? Hadisan suna da yawa, amma ya zo cikin Sunan Tirmizi, ya kawo shi babin wa min suratul Ahzabi, an Ataha ibn Abi Ribahin an Umar bin Abi Salma rabibin Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya ala an-nabi inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti fi baiti Ummi Salma, a ɗakin Ummi Salma. Fada'a Fatimata, sai annabi ya kira Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, wa Hassan wa Husainan, Fajallalahum bikisa'in wa Aliyun khalfa zahari, ilillibe su da mayafi, Sayyidina Ali yana baya. Fajallalahu bikisa'in, sai ilillibe shi da mayafi. Sun maƙala, sannan sai Annabi ya ce: "Allahumma ha'ula ya ahlu baiti, Allah, wa'annan mutanen gidana ne. Fa azhib anhum rijsa, Allah, ka tafi yadda datti a kansu, wa tahhirhum tathira, ka tsarkake su tsarkakewa." Qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ta ce: "Wa ana ma'ahum ya nabiyallahi, ina tare da su?" Qala, sai manzon Allah ya ce: "Anti ala makanaki, anti ala khairi, ke kina kan matsayinki, ke kina kan alheri." To wai da wannan cewa anti ala makanaki, wai da wannan ne wai sai nuna cewa wai matan Annabi ba Ahlul Baiti ba ne. Ɗaya. Sannan na biyu, cewar da suka yi wai inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum, wai inda a ce matan Annabi ana nufin Ahlul Baiti ne, wai da za a ce an kunna ne, tunda ai farkon ayan wa qarna fi biyuti kunna ne ko? Wa qarna nunun niswa, fi biyuti kunna nunun niswa, wala tabarrajna nunun niswa tabarrujal jahiliyatil ula, wa aqimna salata nunun niswa, wa atina zakata nunun niswa, wa atina Allaha wa rasula nunun niswa. Inna ma yuridu Allah, wai da matan annabin ake magana, wai da ya kamata a ce li yuzhiba an kunna rijsa Ahlul Bait wa tahira kunna ta dahira. Wai lokacin ne zai zamanto matan annabin ake magana. Amma bakar mai saurare ya manta, an ambaci kalman baiti su uku a siyaƙi ɗaya. To sai malamai suka ce saboda Annabi yana so ya shigar da al'imamu Hassan da Husaini da Sayyidina Ali, shi yasa Allah ya amfani da inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, domin da ayat ta taƙaitu da an kunna an tafi, to duk duniya ba namijin da isa ya shiga. Amma lafazin ankum ana yin amfani dama da shi ya ƙunshi maza, ya ƙunshi wa mata. Shi yasa duk inda kaga a Qur'ani Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, wannan wa aqimu din wawal jama'a ne, maza ne, maza ne. Umarnin ya ƙunshi mata ko bai kunshe su ba? Ya kunsa. In ka ce in an yi amfani da wawul jama'a ko da meri na kum mata ba su shiga ma, to duk inda Allah ya umarni sigar shi da na maza aka yi amfani, to umarnin sai ka sauke shi ga mata, su mata sai ka nemo musu nasu. Ita ce ƙa'ida. Sannan in an kalli ayoyin da muka kawo a baya, yanzu ba Annabi Musa ya ce faƙala li ahlihim kusu ba? To sai ka cire ta ka ce ba ahlul baitin shi bace, tunda an amfani da in kusu. Ba mun kawo ayan rahmatullahi wa barakatuhu alaimi alaikum, aikum ne. Me yasa a can ba a ce matar Annabi Ibrahim saboda amfani da kum ba? To Annabi yana da Ahlul Baiti guda biyu. Akwai Ahlul Baiti na nasaba, akwai Ahlul Baiti na surukuntaka. Kuma Allah dama ya ce wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Da Nana Fatima da al-Imam Hassan da al-Imam Hussein da Sayyidina Ali, wannan ahlul baitin Annabi ne ta ɓangaren nasaba. Amma matan Annabi ahlul baitin shi ne ta ɓangaren mai surukuntaka, dan auro su yayi. Kuma dama wannan shine tsarin Allah subhanahu wata'ala. To mu sake koma mu dubi Qur'ani. Shin hakan yana yiwa lokacin da yake magana inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha subhanaka faqina azaban nar, har zuwa inda yake cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka. Allah me ya ce? Fastajaba lahum rabbuhum. Allah sai ya amsa addu'a su cewa anni la udi'u amala amilin minkum. Me Allah ya amfani da shi? Minkum ko? To minkum din dan ka gane yana ɗaukar maza da mata, sai ce min zakarin aw unsa, shine minkum din. Da haka wannan inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, Dama ya ƙunshi min zakarin aumi aw unsa. Ita ce ƙa'idar littafin Allah subhanahu wata'ala. Don haka da wannan ita ce shubhar da suka kawo. Kuma abin mamaki, in banda ɗan bida'a ɗan son zuciya ne, akwai fa hadisai da dama da Annabi ya nuna cewa matan nashi iyalansa ne. Idan muka ɗauki al-Imam al-Bukhari ya kawo babu ta'adilin nisa'i ba'dihinna ba'dan, da kuma babu laula isami'tumuhu banna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Mun sani abin da ya faru na hadisatul ifki da aka yi wa Nana Aisha, aka jefe ta da abu mara kyau. A wannan lamba ta hadisi ta 7369, dogon hadisi ne da Annabi ya zo masallaci yana bayani. Cikin maganganunsa akan mumbari ya ce, ya ma'asharal muslimina, sai ya ce, manya azuruni min rajulin balaga azahu fi ahli baiti. Wani mutum ne zai ɗaukan min mataki wanda cutarwarsa ta kai zuwa ga mutanen gidana? Wa yake nufi a lokacin? Wace ce ahli baitin shi? Nana Aisha yana nufin ita ce fi ahli baiti. Yace fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khairan. Annabi ya ce wallahi na rantse da Allah ban san komai akan iyalaina ma sai alheri. Yace wala qad zakaru rajulan ma alimtu alaihi illa khairan wama kana yadkhulu ala ahli illa ma'i. Kaga Annabi amfani da kalman Ahlul Baiti, baiti ya jingina zuwa gare shi, amfani da kalman ahal a lokacin yana nufin Nana Aisha ce. To in ka dogara da hadisin cewa Annabi ya kalli Ummu Salma ya ce anti ala makanaki, da yake kai daƙiƙi ne, kidahumi ne, kana da tosasshiyar basira, baka gane abin da ake nufi ba cewa anti ala makanaki, ke dama kina matsayin ki, ai ba ma sai kin ba, ke na Ahlul Baiti ce ki. To ga wannan hadisin shi kuma sai kai yadda za ka yi da shi. Kuma akwai hadisan ma fa da suka zo Annabi ino na Ummu Salama din yace ke ahlul baitin ce. Amma dan bid'a, malam Allah ya raba mu da bid'a, sai ya ɗauko son zuciya, sai ya ɗauko nassin da ya mai sai aje wanda yake ganin zai saba masa. Haka yake. To rigima ta farko tsakaninmu da 'yan Shi'a, an ce karatun da muka yi kwanan nan ya ɗan tada ƙura. Wai na zo garin nan na zazzage su. Koyaushe na zazzage su uku. Karatu muke yi, kai ma ka je ka kafa ka faɗa. Waye zai hana ka? Kuma in haɗuwa ne, ai kun san inda za mu haɗu. Su a kabira mujirmi haɗin da su nake magana. Ka gani? To Ahlul Baiti a gurin mu farko su ne matan manzon Allah. To za ka ji kuma suwaye. Ya tabbata cikin littafin al-Imam Muslim. Da yawa kwanan nan za ku ga wanda suke bibiyar karatuttukan, duk wanda ya shigo ya yi tambaya, idan na tambaye shi mai cikakken sunan littafin Bukhari bai sani ba, mai cikakken littafin Muslim bai sani ba. Amma kawai mutum sai je ya ɗauko hadisi a Bukhari ko ya ɗauko hadisi a Muslim, ya ce Bukhari ya ce kaza, Muslim ya ce kaza. Da yawa wani ya ga an rubuta sahihin Muslim ya ɗauka sunan Muslim kenan, bayan ba sunan shi bane. Sanin sunan littafi yana sa tun farko ka gane ma me ka'idar malami da ya rubuta hadisi a kan shi. Al-Imam Muslim ya sa ma littafinsa suna Al-Musnadu As-Sahihul Muktasar bi naqli al-adl an al-adl ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunan littafin al-Imam Muslim, Al-Musnadu As-Sahihu Al-Muktasar. San wannan ta'arifin da ba, to ba za ka gane cewa ba da hadisin da ka gani a Muslim bane ya cika sharaɗin Muslim kuma ya saka. To in ka ga hadisi a Muslim bai cika sharaɗin da al-Imam Muslim ba kuma ya saka shi a Muslim, to bai cikin hadisan Muslim kuma. Amma da yawa haka suke zuwa su ta hawan ƙawara, kaga mutum bai iya jan aya daidai amma ya ji ya makale ma wata shubha a Bukhari ko a Muslim, yana cewa ai gashi nan Bukhari ya ce, gashi nan Muslim ya ce. Ya kawo hadisi mai lamba ta 2408 daga Yace haddasani Zuhair bin Harb wa Shuja' bin Makhlad jami'an an Abi Ulayya qala Zuhair haddathana Isma'il bin Ibrahim haddathani Abu Hayyan. Yace haddathani Yazid bin Hayyan qala, yake cewa in talaqtu ana wa Husayn bin Sabra, ni da Husayn bin Sabra mun tashi, wa Umar bin Muslim, da Umar bin Muslim, ila Zaid bin Arqam, zuwa wajen Zaid dan Arqam. Falamma jalasna ilaihi, lokacin da muka zauna wajen shi, qala lahu Husayn, sai Husayn ya ce laqad laqita ya Zaidu khairan kathira, Zaidu ka haɗu da alheri mai yawa. Ra'aita Rasulullahi sallallahu, kaga Annabi Muhammad, wa sami'ta hadithahu, kaji hadisi daga bakin manzon Allah, wa gazauta ma'ahu, kayi yaƙi tare da shi, wa sallaita khalfahu, kayi sallah tare da Annabi. Laqad laqita ya Zaidu khairan kathira, Zaidu ka haɗu da alheri mai yawa. Kenan kaga wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa haddithna ya Zaidu ma sami'ta min Rasulillahi, to da Allah ba mu labari me kaji daga wajen Annabi. Sai yake cewa qala ibn akhi, sai Zaidu yake cewa ya kai dan uwana, ya kai dan dan uwana, wallahi laqad kabbara sinni, shekaru sun min yawa, wa qaduma ahadi, sannan alama ne cewa na kusa zan koma zuwa ga Allah. Wa nasitu ba'da alladhi kuntu a'i an rasulillahi, na manta sashen abin da na kiyaye min rasulillahi daga manzon Allah. Saboda in shekaru suka ja ba ƙarya ba ne. Allah dama ya ce likai la ya alama min ba'd ilmi sai'a. Fama haddathtukum, abin da na baku labari wanda ƙwaƙwalwa ta iya tunawa, biluhu, ku karɓa. Wa mala, abin da ban faɗa muku fala tukallifun, kar ku matsa mu sai na faɗa muku. Thumma qala, sannan sai ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fina khatiban, Annabi ya miƙe a cikin mu, bima in yud'a kumma baina Makkah wal Madina, a wani ruwa ana ce masa Kum tsakanin Makka da Madina, wanda nan ne suka yi ƙarerai suka ce Gadir Kum an yi wasiya an yi waye, kuma duk ƙarya ne. Fahamidallah, Annabi gode ma Allah, wa asna alaihi, yayyaba Allah, wa wa'ada wa zakkara, yi wa'azi ya tunatar da mutane. Sun maƙala, sannan sai ya ce amma ba'adu, ya ku mutane, ala, ku saurara, ya ayyuhan nasu, innama ana basharun, ni mutum ne. Yushiku an yi a ciye rasul rabbi, dan saƙon Ubangiji na yayi kusa, mala'ikan mutuwa, fa ujiba, kuma zan karɓa masa. Sai Annabi ya ce wa ana tarikun fikum saqalaini, zan tafi zan ban muku nauyi guda biyu. Awwaluhuma kitabullahi, Annabi ya ce na farko shine littafin Allah. Fihi alhuda wan nur, a ciki akwai haske akwai shiriya. Sai ya ce fa khudhu bi kitabillahi wastamsiku bi, ku riko da littafin Allah. Fa hassa ala kitabillahi wa raggaba fihi, ikwadaitar ya zabarar akan riko da littafin Allah. To ka ja layi, wannan wasiyar in ka bibi hadisan da suka zo kaf wanda suke ta yawan kafa hujja da shi cewa Annabi ya ce kitaballahi wa itrati, ko wanda mafi yawanci ba su inganta ba. Al'allamatul Albani yana cikin wanda suka inganta kitaballahi wa itrati, amma bayan da ya gama sai da ya yi masa raddi, ya ce wannan hadisin ba zai taimaki 'yan Shi'a ba ta kowace fuska, domin itiran mutum ma shi kan shi rikicin masu waye itiran, muna da rikici tsakanin mu da su akan suwaye itiran. To littafin Allah, dan Allah ka bincika ka gani suwaye suka kula da wasiyar Annabi akan littafin Allah. Domin ai ruwayan ɗaya tana cewa ɗaya ya fi ɗaya girma. Wannan suke bibiyar karatuttuka na kukkunna karatun Kamalul Haidari, babban malamin Shi'a ne marji, ya ce mafi yawancin malaman Shi'a a duniya kana iya ganin mutum ya zama marji'i a Hausa amma bai iya karatun Ƙur'ani ba. To sai suka bar littafin Allah ito zarta. Yana karatu ya ce musu ayyi mantikin haza, wani irin mantiki ne wannan? Ya ce a gurinku, ya ce mutum ya taɓa asiƙalil akbar, ku ce ya yi ijtihadi Amma in kuna zargin mutum ya taɓa siƙalul asgar kuma ku ci ya ridda ban musulunci, ayyu mantiqin haza? To sai manzon Allah ya kwadaitar akan littafin Allah. Sannan sun maƙala, sannan sai annabi ya ce wa ahlu baiti, da mutanen gidana. Sai ce udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina haɗa ku da Allah akan mutanen gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina haɗa ku da Allah akan mutanen gida. Sai da annabi ya faɗa sau uku. Faƙala lahu Husaini, sai Husaini dama ya ce, Zaidu ya ce dan Allah kasu matsa mai, sai ya ce masa to wa man ahlu baiti, to suwaye ahlu baitin nan ya Zaidu? Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi? Sai ya ce ashe matansa ba sa ciki? Qala, sai ya ce nisa'uhu min ahli baitihi, matan annabi suna ciki. Walakin ahlu baitihi man hurrima sadaqa ba'dahu, sai dai ahlu baitin annabi wanda aka haramta musu sadaka. Da haka daga nan ne malamai suka kasa gida biyu. In ka lura da hadisan da suka zo cikin Muslim din, suka ce ahlul baitin annabi na nasaba haram ne su ci, amma wanda yake ba na nasaba ba ne, na surkuntaka, su suna iya ci. Sai ya ce to suwaye wa'annan wa'inda aka haramta musu sadaka? Suwaye? Walakin na ahlu baitihi man hurrima sadaqa ba'dahu. Qala wa man hum, suwaye su? Sai ce hum alu Ali, iyalan gidan Ali. Mu duk ƴaƴan da Sayyidina Ali ya haifa wanda suke da alaka da shi a gurin mu, mu ahli sunna ahlul baiti ne. Sayyidina Ali fa, kar mu manta, kafin annabi ya bar duniya, bayan annabi ya bar duniya, dama ya faɗa mana na Fatima, ya ce ke ce farkon wanda zaki riske ni. Wata 6 da 'yan kwanaki ta koma zuwa ga Allah. Bayan ta bar duniya, Sayyidina Ali ya auri wasu matan. Za ku ji suna yawan cewa ta yi fushi da Sayyidina Abubakar kan matsalar gado. Har a littattafansu akwai, ai muna faɗa musu, kafin ta yi fushi da Sayyidina Abubakar, da Sayyidina Ali ta fara yin fushi, saboda ya ji yana neman Fatima 'yar gidan Abu Jahal. Aka zo aka kawo mata labari, aka ce gashi nan Sayyidina Ali yana neman Fatima 'yar gidan Abu Jahal. A ruwayoyinsu ta ɗauko al'imamu Hassan da Husaini ta zo gida, ta zo take cewa inna qaumaka yaz'umuna annaka la tagdabu libnatika, mutanenka suna cewa ko an taɓa ‘yarka baka yin fushi. A lokacin ne annabi ya ce a haɗa mai mambari. Aka haɗa mambari ya hau, bayan ya gode ma Allah ya ce bayan haka mun ba Abul As ibn Rabi aure, ya mutunta mu, mun mutunta shi. Mun ba Usman bin Affan aure, ya mutunta mu, mun mutunta shi. Sai manzon Allah ya ce wallahi ba za a taɓa haɗa 'yar gidan annabin Allah aure ba da 'yar gidan maƙiyin Allah. Ya ce a lokacin ne dalilin faɗar hadisin kenan fa. Ya ce Fatiman nan tsoka ce daga gare ni, abinda zai cutar da ita ya yi mai zai cutar da ni. Wannan ƙadiyar ita ce. Kaga Alu Ali, to sai ka je ka bincika a gurin yan Shi'a suwaye ahlul bait. A gidan Sayyidina Ali sai suka ɗauki al-Imam Hassan da Husaini a matsayin imamai. Shi yasa ƙadiyar Karbala da al-Imam Husaini ifita, zaka ji cewa wanda kai kullun suke magana an kashe shi ne al-Imam Husaini. Amma akwai fa mutane da aka kashe da yawa a ciki, akwai ƴaƴan Sayyidina Ali, ƙanne ne ga su al-Imam Husaini, wanda kowanne a cikinsu kafin ya bar duniya da Sayyidina Ali, kai a cikin Quraishi ma gabaki ɗaya, wanda ya fara haifar ƴaƴa ya sa Abubakar, Umar, Usman a jere, Sayyidina Ali ya fara yin haka. Hassan ya zo ɗansa koyi da shi, ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman. Al'imamu Husaini yana da waɗannan ‘ya'yan, Abubakar, Umar, Usman. Mutanen banza ne za su zo saka sunayensu. Kuma ka je ka bar ka gani hadisar Karbala, cikin waɗanda aka kashe tare da al'imamu Husaini akwai masu waɗannan sunan. A ɗabi'ance kowa ya sani, in ka haifi ɗa, mutumin da kake ƙaunarsa shi kake sa sunansa. Duk wanda baka ƙaunar shi, to ba za ka haifi ɗanka ka sa mai sunansa ba. Da haka ahalus sunna su suke bin ahlul baiti bi na haƙiƙa.
Ba bi na guluwi da jafa'i ba, a'a, mu muna tsaka tsakiya ne. Wa kazalika ja'alnakum ummatan, to muna nan mu muna wasan din. Yawa, muna son mutanen gidan Annabi, muna girmama su ba tare da guluwi ba da jafa'i. Wannan ita ce. To Ali Sayyidina Ali fa yana da 'ya'ya bayan kafin ya bar duniya sun kai wajen 30 fa 'ya'yan shi. To sannan akwai Alu Aqil. Alu Aqil ɗin nan fa, Muslim da aka fara kashewa, da mutanen Iraki suka aiko wa al-Imam Husaini wasiƙa ya zo, wanda ya aika a matsayin ambassador Muslim bin Aqil ɗin nan shi ya fara aikawa, aka kashe shi. To mu a gurin mu Aqil ɗin nan da duk wanda yake da alaka da shi, iyalan gidansa, a gurin mu ahlul baiti ne. Sannan akwai Ali Abbas, Ali Jafar. Jafar ɗin nan yayin Sayyidina Ali, uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda mun san yaƙin Mu'tad da Annabi ya tura ya ce a tafi, ya tura akwai Jafar, akwai Abdullahi bin Rawaha, sannan akwai Usama, akwai wannan Zaid bin Harisa. Wa'annan guda uku a can aka kashe su. Jafar ɗin nan yayin Sayyidina Ali ne, babansu ɗaya. To mu ahli sunna a gurin mu iyalansa ahlul baiti ne. Shine Jafar Tayya, wanda Annabi ya ce za a sa masa fuka-fuki guda biyu a aljanna ya dinga yawo, saboda ya rasa fuka-fuki, ya rasa hannayensa saboda addini. Ali Jafar. Sannan akwai Ali Abbas. Abbas wanda za mu ga cewa Abbas baban Annabi ne. A wajen fa nasaba da dangantaka ba, Abbas ya fi Sayyidina Ali ƙarfi ba. Shi yasa da Annabi ya bar duniya, da za a raba dukiyar Annabi uku za a kasata. Ya bar yarsa na Fatima, ga matansa, ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifinsa Abbas. Idan dama akwai ɗan uwan mahaifinka, lokacin da babu mahaifin, wanda ke zuwa ya tsaya matsayin mahaifin ai shine ɗan uwan babanka. To a wajen gado da za a gadi Annabi, Sayyidina Ali fa ba zai gado ba, amma wanda zai gado shine wa? Abbas. Saboda ƙarfin da Abbas yake da shi wajen dangantakarsa da manzon Allah. Shi yasa Abdullahi dan Abbas a gurin mu ahlul baiti ne, ahlus sunna. Shi yasa zaka ga ahlus sunna muna karɓan addini daga wajen sahabbai, sannan muna karɓa daga wajen ahlul baiti. Matan Annabi, duk abin da ya shafi rayuwa ta gida, ya ake da iyali, Nana Fatima tana gidan nata auren, ba ita za ta ruwaito wa musulmin duniya ba ya ake yi, waye zai ruwaito? Matan. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya ake yin wankan janaba, alaƙa, duk yadda Annabi yake sanna na Fatima, bai yi wa matsayin mace daban, matarka matsayin ƴarka daban. Kana iya shiga bayi da matarka ku yi wanka, amma ba zai ba ku shiga da ƴarka ku yi wanka, ko zai yi? To wannan rayuwar ta cikin gida wanda za su ruwaito musulman duniya, to sai su suka ce a'a, su ba za su karɓa abin da matan suka ruwaito ba, dan ba ahlul baiti ba ne. In ka ga ɗan Shi'a yana ja maka hadisi a Bukhari ko a Muslim ko Tirmizi ko Nisa'i, to yana so ne ya ja maka hadisin ya kawo maka shubha dan ya tura ka Shi'a. Amma ba wani hadisi na ahlus sunna da suka yarda da shi. Jiya na faɗa a wajen karatu, suna da al-kutubus samaniya, littattafai guda takwas, jiya na jero su, wanda anan suke ɗauko nasu hadisan suke yin bauta. To wa'annan su ne ahlul baiti a wajen ahlus sunna. To kaga kenan matan Annabi, sannan akwai dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jikokin Annabi, wa'annan su ne ahlul baiti mu a gurinmu. Nan shi yasa Abdullahi dan Abbas a matsayinsa na habru hadhihi al-umma muke karɓar tafsiri daga gurinsa. Abin da zai baku mamaki, da yawa mutane ba su sani ba, na sha ƙalubalantar su, kuma zan ƙalubalance su kafin in ban Maiduguri. Suna da alkutubul arba, akwai Alkafi, At-Tahzib, Al-Istibsar, Man La Yahduruhu Al-Faqi. Kafi kadai yana da ruwaya wajen kusan 16,200. Amma kun san cewa a cikin littattafan nan kaf guda ta hudun nan ba za ka samu riwayar Nana Fatima ba guda takwas a ciki, ka ce a wannan littafin kana neman biyu, wannan ma biyu, wannan ma biyu. Duk ɗan shi'an da ka sani, in ka san wani ɗan shi'a, ka ce ya kawo maka riwayar Nana Fatima a wannan littattafan guda takwas da sharaɗin karɓan hadisi ingantacce a cikinsu, za ka shiga shi'a. Na rantse da Allah babu. Amma tare da haka za su ta cika rigima. In na faɗa maka hadisan da suka ruwaito akan al'imamu Husaini, za ka sha mamaki. Duk rigimar nan da ake, mun yi dirasar, mun san abin da ke littattafanmu na abin da aka ruwaito daga Ahlul Baiti. Yanzu Muhammadul Baqir, hadisin siffar haƙƙin hajjin Annabi tun daga fitowarsa daga Madina har ya zo Makka, ko Jafaru Sadiq har ya zo Makka Annabi ya gama aikin hajji, yana cikin littafin al-Imam Muslim. Riwaya ce daga gurinsa, daga Jabir ɗan Abdullahi, yana ciki da shi ahli sunna suke bauta ma Allah, kuma ruwayarsa ce. To don haka ya zamanto mu muna karɓa, amma za ka ga haka kullum suke ce mana nasibawa ba ma san Ahlul Baiti, su suke san wa? Su suke san Ahlul Baiti. Kuma na ƙarya ƙarya ne mana, ko kuwa? Na sha ƙalubalantar su a cikin abin da ke littattafansu yanzu, sai dai su ce ba su bai inganta ba, amma akwai an ruwaito inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Sai su ce ba'uda din shine sauran da Allah ya buga misali da shi, shine Sayyidina Ali. Malam ɗazuba muna tare da kai ba na nuna maka tafsirin Ayyashi, an ce uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. Sun ce bahimatul an'ami shine wali imami kenan, illa ma yutla alaikum shine ragowar mutane, shine uhillat lakum bahimatul an'ami. Haka suke fassara Qur'ani. To da haka in ka san wani ka ce ya kawo maka, za ka shiga shi'a, amma ya nuna maka hadisan na Fatima cikin littattafan nan guda takwas. Kai na kalubalance su ma, duk rigiman nan da ake yi na faɗa. Yanzu ranar nan ba kuna ji na tambayan ɗan shi'a ba, na ce ya kawo mana wata aya guda ɗaya a Ƙur'ani da Allah ya ce a ba Ahlul Baiti, ya ce babu. In babu, ai hadisi ya ce. Gayar hadisan in ka tattara su, abinda zai baka yadda Annabi ya faɗa a nan, wasiya Annabi yake mu kula da wasiya akan mutanen gidan shi, haƙoƙinsu mu kula da shi wajen yi musu salati da mutunta su da girmama su. Shi yasa aka samu cikin malamanmu na mazhaba kamar al-Imam Shafi, kun ga shi a mazhabar sama ya ɗauka cewa in kai sallah dole kai salati ga Annabi kafin ka gama sallah. Shi yasa yake cewa ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu kafakum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaihi la salata lahu, man lam yusalli alaihim la salata lahu. Shi a tashi mazhabar in kai sallah ba kai musu salati ba ma baka da sallah, saboda ƙaunar Ahlul Baiti. A nan ƙasar da kusan ko ina zaka samu yanzu yadda wasu gurare da ka je ka samu a nan mafi yawancin mutane za ka ga masu suna Ali Ali suna da yawa a nan garin na Baro, ba haka ba ne? Amma tare da haka wai duk da ake haifa ‘ya'ya a samu da suna Ali, a sa Fatima, a tsawaye, wai ba a ƙaunar Ahlul Baiti. Su sun zo za su koyawa mutane ƙaunar Ahlul Baiti, kuma wai ba zai yiwu a ƙaunaci Ahlul Baiti ba sai an zagi Abubakar da Umar da Usman, an tsine musu albarka, sannan za a ƙaunaci Ahlul Baiti. To na ƙalubalance su, na yi tambayan nan wasu gurare, amma wasu a cikinsu ba su ma gane me nake cewa ba. To bari maimaita musu. Kun san cewa tun da shi'a take babu wani malamin shi'a da ya iya rubuta littafin tarihin rayuwar Annabi Daga farko zuwa ƙarshen rayuwar Annabi bai dogara da littafin sunna ba? Ina ƙalubalantar su. Akwai malamanku sun yi rubuce-rubuce na tarihi na Annabi da yawa, suna nan, kuma na san littattafan. Amma duk littafin da za ka ɗauko, wallahi yana tafiya shafi 1, 2, 3, 4, 5, sai kaga ya koma ƙasa inda yake ɗauko dalilan shi, littattafan sunna yake komawa. In kuma akwai wani littafi da wani malami ya rubuta a Shi'a na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga haihuwar Annabi, tasowarsa, hijirarsa, jihadinsa, barinsa duniya, gabaki ɗaya kan littafin ya dogara da littattafan Shi'a ne wajen rubuta tarihin, bai dogara da littattafan sunna ba, ku kawo littafin kuma ku faɗi sunan littafin. Babu. Kai hatta al'imamu Husaini ma, duk malamin Shi'an da zai yi rubutu bai iya yin tarihin rayuwar al'imamu Husaini cikakkiya sai ya dawo littattafan sunna. Mu kuma malamanmu suna yin abubuwa na addini babu littattafan ku. Yanzu al'imamu Bukhari da ya gina, ka gani, ta mamaki wani ya ce ai ana karɓar ruwa in Shi'a, don akwai wannan shiba da suke kawo ko? Sai mu ce maka ai wannan yana canzawa daga zamani zuwa zamani. A wancan zamanin in sun ce ɗan Shi'a, me suke nufi? Sannan kuma Shi'a yanzu me take nufi? A wancan lokacin suna nufin mutumin da yake takadimin Usman akan Sayyidina Ali, sannan yake sa baki kan rikicin Jamal da Sufinu, shi suke nufi ɗan Shi'a, ba kai irin wannan muguwar bakar aƙidar da kake da ita ba. Ka sa baƙaƙen kaya, ka hau baƙin titi, ga bakar aƙida ta zagin sahabbai da abubuwa ma kurafat marasa kyau. Ana nuna lokaci yayi. Abinda zan tsaya na ƙarshe akan shi, akwai wata aƙida a Shi'a, sunanta aqidatul diniya. Ita aqidatul diniya tana nan cikin littafin Anwarun Nu'maniya na Ni'matullahi Aljazairi. Wai lokacin da Allah zai halicci mutane, yumbin caban da za a yi halitta, to akwai mai kyau, akwai mara kyau. Mai kyan shine na 'yan Shi'a, mara kyan shine na Ahlus sunna. To duk wani Ahlus sunna da kaga yana aiki mai kyau, ya sallah, ya azumi, ya haddace Qur'ani, ya kaza, to an ɗibi caban Ahlus ɗan Shi'a ne mai kyau, sai aka halicce shi da shi. Duk kuma wani ɗan Shi'a da kaga yana fasadi a doron ƙasa, to an halicce shi ne daga taɓan Ahlus sunna mara kyau. Da haka yanzu sallar da kake yi da azumi da aikin haji da biyayya ga iyaye, duk ka gama, ɗan Shi'a kakewa. In an je lahira ya za a yi? Suka ce sai a tattara aikin da kai, sai a jibga mai shi, kuma a tattaro aikin da ya a jibga ma, sai a tura ka wuta. Wallahi wannan aqida tana nan rubuce a littattafansu, sunanta aqidatu diniya. Kuma ko yanzu idan kana musu, kai sakin a Google, ka sa mahiya aqidatu diniya inda shi aka gani, na ga abin da za su fito maka da shi da littafi da komai. Ana nuna lokaci yayi, aika haƙuri. Ɗazu ne malam yake ce min ga abin da ake so a tattauna a nan wajen. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma na kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da wannan jiha lafiya da sauran jihohi lafiya. Allah ka ƙara mu wannan garin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muna tawassuli da sunayen Allah da sabobinsa maɗaukaka, saboda yanayi na rashin wuta, Allah ka tausaya wa mutanen wannan jiha. Allah ka riƙe yanayin a haka ya zama babu zafi har sai bayan Ramadana. Wannan shine abin da za mu faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai tashi zan yi. Tashi zan yi.